من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, 3 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na watan Ramadan, wata mai albarka, wata mai daraja, watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya dacar da mu akan sawaba. Kun ga cikin iyawar Allah, yau gashi shekara ta dawo. Yau za mu fara tafsirin Alƙur'ani kamar yadda muka saba. Akwai 'yan uwanmu waɗanda mun yi tafsir da su bara, amma kuma bana suna cikin kaburburansu. Ya Allah, ko a gama Ramadana ɗin da mu, ko ba da mu za a gama ba, wannan yana cikin ilimin Allah. Abinda dai muke fata, Allah ya sa mu cika da imani. Duk lokacin da ƙarshenmu ya zo, ya zamanto ƙarshen ya yi kyau. To, kamar yadda muka al'adanta a kowace shekara, a karatunmu na farko har ma da na biyu, mukan ɗauki wata matsala mai amfani mu tattauna a kai, wanda a wannan bagiren nawa na san mun ɗauki wasu shekaru muna tattaunawa akan abin da ya shafi wata ko al'amarin da ya shafi ganin wata. Mun yi ta tattaunawa, ana amfani da astronomical calculation wajen tabbatar da wata, wajen tabbatar da tsayuwar wata, ko ba a amfani da shi. Mun yi ta yin wannan. Sa'an nan idan an ga wata, shugabanni ba su gamsu da ganin ba, shi ana ɗaukar azumi ko ba a ɗauka, ana ajiyewa ko ba a ajiyewa. Ire-iren waɗannan matsalolin dai tuni mun wuce su. Muka dawo kan matsalolin da suka shafi yanayi na yau da kullum, kamar tsada abubuwa. Aka yi ta kira ga 'yan kasuwa na cewa su sassauta ma al'ummar musulmi ko kuma su haɗu da fitina. Waɗanda suke fitinar muminai maza da muminai mata, Allah ya musu alƙawali, falahum azabu jahannam, suna da azaba ta jahannama gobe kiyama. Walahum azabul hariq, kuma a nan duniya suna da azabar gobara. Kasuwanni ba za su daina ƙoniya ba sai 'yan kasuwa sun tausaya mu talakawa. Amma gobara kamar yanzu aka fara. Muna roƙon Allah tsari, kuma muna roƙon Allah ya fitar da mu cikin wannan mummunan ƙangi na wahala da tsadar abubuwa da talauci wanda al'umma yau ta waye gari a cikin shi. Allah kai mana mafita, Allah ka kawo mana sauƙi. Sa'annan mun ɗauki sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun tattauna a kansu. Mun ɗauki Abubakar As-Siddiq al-Akbar, mun yi karatu biyu game da shi shekaran da aka yi corona ko? Bara ko mun ɗauki Umar Al-Faruq, mun tattauna a kan shi. A 2019 mun so mu tattaunawa akan Ali bin Abi Talib. To sai zan lokaci ya yi muna hali. Sa'annan a wannan lokacin ya kasance rana ɗaya muka yi amfani da ita, inda har wasu ke ganin kamar fifitawa ce ga sauran sahabban da aka ba lokaci mai faɗi, Ali ba a bace lokaci mai faɗi ba, wanda yake ba haka ba ne. Ali namu ne, muke da Ali kuma muke son Ali. Don shi ne masallacinmu sunan shi Masjidu Ali ibn Abi Talib. Sa'annan a gidajen musulmi ko ina ka duba cikin ƙasanmu, za ka ga masu suna Ali suna da yawa, masu sunan Fatima suna da yawa, masu suna Alhassan da Alhussein suna da yawa. Don haka Ali namu ne. Akwai ma wani lokaci bayan an sa wannan sunan na Masjidu Ali ibn Abi Talib, wani ke ce mini, me yasa muka sa suna Ali? Na ce ai Ali babban sahabi ne, masoyinmu ne, wanda bai son Ali maƙiyinmu ne.
Kuma mu jama'ar Ali ne, 'yan goyon bayan Ali. Ya ce to ai da sunan Alhaji wani aka sa, wanda iya an tashi lalurar masallaci da an tunkare shi zai yi. Ya ce to da Alhaji wani da Ali yanzu wane ne kake gani kan gaba? Ya to ai shi wancan sun wuce, yanzu ake magana. So magana dai ce ta jahilci ko? Ce to ni kan ko da za a zo masallacin nan ya zan ba spika, babu abin da za a wa'azi da shi, to muna nan kan sunan nan dai na Ali bin Abi Talib, wanda zai iya yi muna don mun riƙe sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoyin sahabban yayi, wanda kuma zai muna don Alhaji ne ba mu da buƙata. Amma mu sahabbai namu ne. Har yake cewa ba ka ɗan koda addu'o'in nan da ake ma manya da sauransu kullum, as-siddiqul akbar, Umar al-Faruq, menene? Nace ni su na iya, su aka karantar da ni, kuma ina son Allah ya kashe ni suke fita ga bakina. Kullum su nake ɗaɗawa, su nake makantan, su nake ambato cikin karatuna. Allah ya kashe ni karatuna ya ƙare a haka. Kada Allah ya gwada mini na komo ina bara da karatu, dan na lalata karatu, na maishe shi wani abu daban. To a yau ma zan dai sake koma ma Ali ɗin, kuma za a ga hikimar yin haka. Na niyyar zan ɗauki Mu'awiya ibn Abi Sufyan, har jiya da dare abin da yake a raina kenan. To sai wayuwar gari Allah ya cusa mini in dai dawo kan Ali bin Abi Talib in karkara abin nan da ban karkare ba, wanda zai taimaka mana wajen fahimtar tafsirin mu inda muka nufata. Dama muna cikin sha'ani wanda ya shafi Ali da Muawiya ko? Gazwatu Siffin, tafsirin bara ya ƙare. To alhamdulillah, insha Allahu ta'ala karatunmu na yau da ma na gobe duka za su kasance kan Ali, kuma mutane za su ji bayanai game da wannan babban basahaben, bayanai waɗanda ba su saba ji ba, kuma za su ƙara sanin girman wannan sahabin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, surukin manzon Allah, kuma baban Alhassan da Hussein, baban Almuhsin da sauran 'ya'yan da yake da su. Asalin sunan shi shine Ali ibn Abi Talib, wanda kusan nasabar shi da ka tsallake Abu Talib tana komawa nasaba ɗaya da nasabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka nasabar Ali idan za ka ambace ta, da ka ɗebe sunan Ali da sunan mahaifin Ali, to saura ga baki ɗaya nasabar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tun daga Abdul Muttalib har zuwa ga Hashim, Hashim ɗan Abdi Manafin, Abdi Manafin ɗan Qusay, Qusay ɗan Kilab, Kilab ɗan Murra, Murra ɗan Ka'ab, Ka'ab ɗan Lu'ay, Lu'ay ɗan Ghalib, Ghalib ɗan Fihr, Fihr ɗan Malik, Malik ɗan Nadar, Nadar ɗan Kinana, Kinana ɗan Huzaima, Huzaima bin Mudrika, Mudrika kuma sunan shi Amir, wasu malamai suka ce Amr, shi kuma ɗan Ilyas, Ilyas ɗan Mudar, Mudar ɗan Nizar, Nizar ɗan Ma'ad, Ma'ad ɗan Adnan. Wanda Adnan yana daga cikin jini na Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, ɗan ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ashe nasabar Annabi tana komawa ne zuwa ga Annabi Ibrahim. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake siffanta kanshi da cewa shi jika ne na Annabi Ibrahim. Ya ce, "Ana bushra Isa wa da'awatu Ibrahim." Ya ce, "Ni bushara Annabi Isa ne." Mun san bushara Annabi Isa ta zuwan wani manzo bayan shi ko a cikin Alƙur'ani. Sa'an nan addu'ar Annabi Ibrahim da ya ce, "Ya Allah, ya fitar da manzo cikin tsatson ɗani Annabi Ismail." Ya ce, to shi ne wannan addu'ar. Ashe kun ga kenan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jika Annabi Ibrahim ne ta hanyar ɗanɗan shi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Wanda Larabawa sukan aji lissafin kakanninsu, akwai masana ga ilmi na nasaba, na sabun cikin Larabawa, wanda Abubakar As-Siddiqul Akbar yana daga cikin waɗannan masanan. Sa'an nan akwai Hakim ɗan Hizam, wanda malamai ke cewa an haife shi a cikin ɗakin Ka'aba ma. Shi ma yana cikin masana ilimi na abin da ya shafi nasaba. Don shi ne nasabar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma nasabar Larabawa ga baki ɗaya ta kasance an kiyaye ta, an santa. Ku duba ku ga kaka na ɗai, na biyu, na uku, har kaka na 21 duka an san su. Kuma sani na gaskiya, wanda Alhafiz yake faɗi a littafin Fathul Bari, mujallar na 6, shafi na 611, ya ce wa amma minan Nabi sallallahu alaihi wasallama ila Adnan fa muttafaqun alaihi. Wannan nasabar ta mutum 21 tun daga Annabi in ka ɗauku har zuwa Adnan an yi ittifaki a kanta. Wanda Alhafiz Ibn Kasir ya faɗi irin wannan a littafin Albidaya wan Nihaya, a ainihin mujallar na farko, juz'i na 2, shafi na 684. Don haka nasaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, nasabar Ali bin Abi Talib da sauran Larabawa duka sananniya ce. To sai dai nasabar daga Annabi Ismail, daga Adnan, wadda ta ƙare daga Ma'ad da ɗan Adnan, da bakin nan aka sani. Duka sauran nasabar da sauran malaman nasaba suka ambata bata tabbatu ba. Domin wasu sun ja nasaba daga Adnan suka ɗora mutum bakwai suka isa zuwa ga Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. To wannan bai yi ba. Wasu suka ja suka ɗauki mutum tara, wannan shi ma bai tabbatu ba. Wasu suka ja suka ɗauki mutum 15, shi ma bai tabbatu ba. Aka jingina ga Abdullahi ɗan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, cewa akwai mutum 30 tsakanin Adnan zuwa ga Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, wanda Ibn Sa'ad ya zo da shi a littafin shi na At-Tabaqatul Kubra, a ainihin mujallar na farko, juz'in farko. Yana cewa akhbarana Hisham ibn Kalbi an abihi an Abi Salih an Ibn Abbas qala ma baina Ma'ad Bin Adnan wa bayna Isma'il naifun wa salasuna aban. Yace tsakanin Ma'adda ɗan Adnan da Annabi Ismail akwai hula ɗaya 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 har hula 30 da wani abu. Bi ma'ana akwai uba ɗaya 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 har uba 30 da wani abu. Malamai suka ce irin wannan bai inganta ba. Wannan Hisham wanda ya ce akhbarana Hishamun shine Hisham ibn Kalbi, wato Hisham bin Muhammad bin Sa'ib al-Kalbi. Malamai sun ce mataruki ne, kamar Imamu Daraqutni da wani ya sun ce mataruki ne, kamar yadda Imamu Zahabi ya zo da shi cikin Mizanul I'tidal fi Naqdir Rijal a tarjama ta 9237. Haka ma Ibnu Asakir a Tarihu Madinati Dimashq ya ce rafidiyyun laysa bi thiqa, ya ce dan Shi'a ne ba thiqa ba ne. Sa'an nan mahaifi ne Kalbi shine Muhammadu ibn Sa'ib al-Kalbi, ya ce kuma fa matarukun, shi ma mataruki ne, wa muttahamun bil kazibi, kuma ana tuhumma ta da ƙarya, khasatan an Abi Salih, musamman ma ga ruwayoyin da yake yi daga Abu Salih, domin shi da kaina ya taɓa faɗi, yana ba Sufyanu Sauri labari, ya ce kullu ma haddastuka an Abi Salih fa huwa kadhibun. Yace a duk hadisin da na baka nace an Abi Salih ƙarya ce na ƙirƙiro. Shi da kanshi ya faɗi. Ka duba Mizanul Itidal fi Naqdir Rijal na Imamu Zahabi a tarjama ta 7574. Haka ma Abu Salih din shi ma shine Abu Salih Bazam, shi ma da'ifi ne. Tarjama ce tana cikin Mizanul Itidal ɗin, tarjama ta 1032. Don haka hadisi ne musalsal bi du'afa. Hisham bin Kalbi mataruki ne. Kalbi shine Muhammad ibn Sa'ib mataruki ne, muttahamun bil kadhib. Sannan ruwayoyi ne daga Abu Saleh, dukkaninsu da'ifai ne. Sannan wannan Abu Saleh ɗin Bazam shi kuma da'ifi ne. Don haka jingina mu Abdullahi da Abbas aka yi ko? An gane? Sannan da wanga isnadin da isnadin karan kai ne irin wannan maganar ta zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Hishamu dan Kalbi, daga baba ne Kalbi, daga Abu Saleh, daga Abdullahi da Abbas. Ku lura cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamo izantaha ila Adnan amsaka, duk lokacin da yake jawo nasaba da yayin mutanen nan 21 ya kai ga Adnan sai ya tsaya nan. Waya qulu, sai Annabi ya ce kazaban nasabuna, masu ilimin nasaba sun yi ƙarya, sun wuce wannan gurin, ba wanda ya san wannan gurin. An fahimta? Ba wanda ya san tsakanin Adnan zuwa Annabi Ismail. Ala ta'ala wa qurunan baina zalika kasira. Sai karanta wannan ayar fadar Allah madaukakin sarki da karnuna bayan waɗannan da suka wuce, karnuna waɗanda suke masu yawa, waɗanda babu wanda ya san adadinsu. Kaga isnadi guda ne, an kawo waccan magana, an kawo wannan, sun kauri juna. Domin a nuna maka waɗannan labarun duka ire-irensu babu abin da ya inganta. An fahimci wannan? Abin sani kawai, hadisi ya tabbatu, ko kuma in ce asari daga Abdullahi bin Wahab, shi kuma ya karɓo daga Ibnu Lahi'a, shi kuma ya karɓo daga Abul Aswad, shi kuma daga Urwa ɗan Zubair, cewa ma wajadna man ya'rifu ma bai ma wara'a Adnan illa taharruda shine cewa babu wanda ya san abin da yake tsakanin a Adnan, abin da ya wuce Adnan, da baki Adnan a wuce a kai ga Annabi Ismail, babu wanda ya san shi. Kuce ɗaya ne ake yi, amma babu wanda ya san shi. Hasali ga Ahlul kitabi aka samu wannan, Isra'iliyat ne. Duk da ke ciki isnadin akwai Ibn Lahi'a, To amma marwaci ga Ibn Lahi'a shine Abdullahi bin Wahab. Abdullahi bin Wahab kuma yayi ruwaya ga Ibn Lahi'a qabla al-ihtilat. Ibn Lahi'a yana daga cikin malamai maruwaita masana, masu ilimi gangararru waɗanda ake yawo ana zuwa domin a nemi ilimi ga hannunsu. Ina zaton Imamu Ahmad ne yake cewa ya yi aiki hajji ya kai so uku don ya haɗu da Ibn Lahi'a, amma Allah bai haɗa shi da shi ba. Ba Imamu Ahmad ba ne, wani ne daga cikin manyan malamai magabata ne. To amma ya samu ihtilali lokacin da littafai ne suka ƙone, gobara ya gida ya ƙone gabaki ɗaya, littafai suka ƙone. Dama kuma Allah bai ba shi hadda ba. Wannan ya faru a hijira na shekara 170. Ya ƙara shekara 4 duniya, ya yi wafati hijira na da shekara 174. To shekarun nan 4 na iktilaɗin shi bayan gobara ya yi ta ba da hadisai ga sunan barkatai, wanda ne ya lalata dukkanin karantarwar da ya baya. To sai waɗanda suka yi ruwaya gare shi qabla al-ikhtilat ba su yi ba'da al-ikhtilat ba. Waɗanda daga cikinsu akwai wasu da ake kira abadala as-salasa. Akwai Abdullahi bin Wahab, akwai Abdullahi bin al-Mubarak, akwai Abdullahi bin Yazid al-Muqri. Su ruwayoyinsu gare shi ingantacci ne. A taƙaice dai magana ta tabbatu daga Urwa, ba wanda ya san wannan. Me yasa na yi wannan tsokacin mai tsawo nan? Saboda a kiyaye. Kirista da malaman kimiyya suna suka musulmi matuƙa a nan, cewa ai mun haddade nasabobi, mun kai ta har zuwa ga Annabi Ibrahim, har zuwa ga Annabi Adam, wanda idan aka diba ana iya gane ko ƙarni nawa ne kenan tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Adam. Ana iya gane kuma ƙarnonin da ke tsakanin Annabi zuwa yau. Kenan musulmi sun haddada ƙarnonin 'yan Adam, wanda wannan haddin idan aka duba za a ga ya saba mai ilimi na bincike wanda aka yi yau. Don haka malaman kimiyya sai suka mai da abin dariya, sai aka ce musu a'a, mu kan musulmi ba mu da wannan, kwata-kwata ba mu da wannan. Baki inda aka sani Adnan, tsakanin Adnan zuwa Annabi Ismail zuwa Annabi Ibrahim, ƙurun ne waɗanda babu wanda ya san yawan mutanen da suke wannan wurin. Allah maɗaukin sarki ma yana faɗi a suratu Ibrahim ko wa adin wa samuda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Wannan suratul
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Wannan suratul Furqan kenan, aya ta 38. Akwai suratul Ibrahim, wa adin wa samuda wallazina min ba'dihim.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Kaga nan Allah madaukakin sarki ya ambaci al'ummomin da suka gabata, ya ce labarin su bai zo muku ba, Adawa da Samudawa, ga kuma mutanen Annabi Nuhu, duka Allah ya ambace su. Yace wa adin wa samuda, ya ce wallazina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayan su, la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. An fahimta? Domin malaman kimiyyar suna jayayya cewa ɗan adam ya daɗe bisa doron ƙasa. Wayannan ƙarnunan da ake taƙaitawa a ce su ne ƙarnunan ɗan adam zuwa ga Annabi Adam sun yi kaɗan. Wanda idan aka ce a yi lissafi bisa ga wannan lissafin, to shekarun duniya da ma ɗan adam bisa duniya shekaru ne 'yan ƙalilan, waɗanda ba za su kai 10,000 ba.
Kenan Annabi Adam ya rayuwa a doron ƙasa shekarun da ba su wuce 10,000 da suka wuce ba. Wanda wannan ya saba ma abin da ake samu na bincike. Akwai gawarwakin ɗan Adam da ake tonowa a bincika a ga shekarar su dubu kaza ko 30,000, 40,000, 50,000, ƙaƙa aka yi haka ta faru. To mu musulmi ba mu da wannan. Ba wanda ya san wannan lissafin. An gane? Wallazina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Ba wanda ya san adadin su, ba wanda ya san su sai Allah. In ma dariya za a yi, a yi ma Kirista dariya. Don Kirista su suke da shi tun daga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya haifi wane, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, wannan bigot ɗin da ke cikin Bible ɗin, idan aka tara su wuri guda za a gani har a kawo ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake cikin Book of Genesis na Bible. Akwai wani malamin Bible wanda ake kira Archbishop Ussher of Armagh, wanda ya yi rayuwa sama ga shekaru 300 da suka wuce, zuwa shekaru 350. Ya yi lissafi ai, bisa ga irin wannan lissafin, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, ya tattara waɗannan shekarun, ya tattara, ya yi wani calculation. Ya ce an halicci duniya shekara 4004 gabanin zuwa Annabi Isa. Wanda idan muka tara har zuwa yanzu da nake magana, kenan shekarun duniya 6206. Wanda daidai wannan lokacin mutanen Egypt har ma sun waye, har chemistry suna yi. Sun ma iya boko, har chemistry suna yi. Haka ma ɓangaren mutanen India sun waye, har chemistry suna yi. Har lissafin ma ya ɗauko da abin ya mai daɗi, ya ce an fara 1 ga watan Oktoba, aka gama halittar duniya 7 ga watan Oktoba. Shekara ta 4004 gabanin Annabi Isa. Ya ce bayan an halicci duniya da kwana 16, Allah na ya ci gaba da halittar abubuwan da suke bisa doron ƙasa. Cikin kwana 16, ran 23 ga watan Oktoba ya gama halittar ɗan Adam. Shekara ta 4004 gabanin zuwa Annabi Isa. Ya ce kuma an gama halittar ɗan Adam ne ƙarfe 9 na safe. So kun ga irin wannan, malaman kimiyya sai suka bai da addinin na Christianity ya koma wasa ko? Don shi ne Christianity ɗin ana ƙara waye ma kimiyyar yau rage yawa yake yi. Inda ake Kirista sun fi kowa yawa duniya. Yau sama ga shekara 200 Kirista sun fi kowa yawa duniya. To amma ana samun wannan ci gaban na kimiyya, rage yawa suke yi, musulmi ke ƙara yawa yanzu. Ka je ko Google ka yi, da nan zuwa 'yan shekaru kaɗan musulmi, da nan zuwa shekara ta 2051 ne, kenan shekaru 29 zuwa 30, musulmi za su fi kowa yawa duniya. Su da kansu sun faɗi musulmi za su fi kowa yawa duniya. Me ya kawo haka? Saboda advancement da muke samu in science and technology. Musulunci shine addinin gaskiya. Kun ga malaman mu tuntuni sun faɗa mana cewa ƙarya ce ake yi a ja nasaba daga nan a kai ta can har lissafi irin na Archbishop Ussher ya yiwu. Su kuma Kirista suna da abinsu. Daga addinin Kirista aka aro aka shigo mana da shi cikin addinin Musulunci. Ina fatar an fahimci wannan. To waɗannan ƙarnunan babu wanda ya san su sai Allah. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, "Law sha'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an yu'allimahu Allahu la'allama." Da Annabi ya so Allah ya sanar da shi, da Allah ya sanar da shi. To amma bai buƙaci wannan ba. An fahimta? Saboda ba wani ilimi ne mai amfani ga ɗan Adam ba. To bisa ga wannan, Ali bin Abi Talib da Annabi sallallahu alaihi wasallam nasabar su ɗaya ce, babu wani bambanci. Inda bambanci yake kawai, shi daga kai ne Annabi, Sai Abu Talib. Amma daga an kai Abdul Muttalib har zuwa Adnan, duka nasaba ɗaya ce. Kun ga wannan girma ne da falala ga Imam Ali ko? Haka ma mun ji sunan shi, yana da alkunya. Malamai sun ambaci alkunya kusan uku wadda ake mishi, wadda alkunya ɗaya dai ita ce alkunya, biyu kamar laƙabi suke. Alkunya ta farko wadda ita ce matsayin alkunya shi shine Abul Hasan, baban Hassan. Wane ne Hassan? Hassan shine babban ɗan shi wanda ya haifa da Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mudgatun nabawiyya. Ɗan da ya haifa na farko da Fatima, ya haife shi ne bayan an yi hijira an dawo garin Madina. An fahimci wannan? Duk da yake ba shi kaɗai ke gare shi ba, yana da Al-Husaini ko tare da Fatima. To mutane sun fi sanin Alhassan da Alhusaini cikin ɗiyan Fatima. Kun san cewa Fatima tana da wasu ɗiya waɗanda ba biyu nan ba? To akwai Almuhsin. Don haka duk gidan da yake akwai Alhassan da Husaini, to ai Almuhsin. An fahimta? Sannan ana iya Alhassan da Alhusaini ba sai tawaye ba, domin Alhassan da Alhusaini ba tawaye ba ne. Ba tawaye ba ne. Akwai bambancin wata 11 tsakaninsu. Kowannensu cikin ciki daban ya zauna. Aka haifi Alhassan bayan wata 11 cikin Ramadana, cikin watan Sha'aban ya dawo aka haifi Alhussein. Ina fatar an fahimci wannan. Kaga kamar an yi rurrutsar su kenan. Sa'an nan aka haifi Almuhsin. Almuhsin shi kuma tun yana ɗan jinjiri haka Allah ya karɓi rai shi. Shi yasa bai shahara kamar Alhassan da kuma Alhussein ba. Sa'an nan Fatima kuma ta haifi Ummu Kulthum, wadda ita ce ‘yar autatta, ta kuma haifi Zainab. Don haka Alhassan, Alhussein, Almuhsin, Zainab da Ummu Kulthum su ne ‘ya'yanta. To ya aka yi ba a jin sauran ambaton sauran ‘ya'yan? Wannan sha'ani ne na Shi'a, saboda manufofinsu sun fi tafiya ne ƙarƙashin yin amfani da suna Alhassan da kuma suna Alhussein. Ummu Kulthum ita ce ‘yar auta. Ta rayu har bayan wucewar manzon Allah, kuma ta girma ta yi aure. Ta girma ta yi aure. Wa ta aura? Shine Umar Al-Faruq. Ashe Umar ya aure ma manzon Allah kuma ya aura daga manzon Allah. Sannan Ali shi ya auren ma Umar diyar shi Ummu Kulsum, diyar Fadima, jikanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zauna da jinin manzon Allah a cikin gida ne. Shine zaka zo yau ka ce zaka zage shi ko ka aibanta shi? Kai da wa ka zauna? Diyar wa kake aure? Shi diyar Ali yake aure, shi Umar Al-Faruq. Kuma a littattafai na sunna da na Shi'a duka an tabbatar da haka. Muna da littafi sama ga 20 na Shi'a da suka ambaci haka, banda su na sunna. Sannan wannan Ummu Kulsum ɗin da ta auri Umar Al-Faruq ta haihu da Umar. Ta haifi ‘ya'ya biyu da Umar, akwai Zaidu bin Umar, akwai Ruqayya bintu Umar. Da haka Umar ya haihu da ita. Mu kalla mu gani, Umar ya haihu da ita, ya haifu Zaid. Zaid yana saurayi ɗan shekara 26 bai haihu ba yayi wafati. Ruqayya ita kuma ta je ta yi aure. Ta auri ɗan ɗan wani sahabi da ake kira Ibrahim bin Nu'aym an-Naham.
Wanda manzo Allah ya ce ya ji tari ne cikin aljanna. To amma an ce kuma Umar, wai lokacin da manzo Allah ya wafati aka yi ma Abubakar mubaya'a, Umar shi ya je ya tara 'yan daba, aka je gida Ali, aka ce Ali sai ya yi mubaya'a. Ali ya ce bai yi ma Abubakar mubaya'a. Daga ƙarshe Fatima ta fito za ta yi faɗa da shi, wai sai Umar ya ɗunguje ta, tana da tsohon ciki ta faɗi, cikin ya zube, ta kama rashin lafiya ta yi wa Fati. To amma kuma ɗiyar Fatima ya ka aure. Ku kalli wannan, zai yiwu? Wai har yana cewa zai ƙona gidan Ali idan Ali mai biye mubaya'a ba. Ali fa jarumi ne. Akwai wanda ya sai zo ƙofar gidan Ali ya faɗa ma Ali irin wannan? Duk yaƙin da manzon Allah ya je, babu yaƙin da Ali bai je ba in ba yaƙin Tabuka ba. Shi ma da manzon Allah ya ce, "Ali, zauna gida ka huta, na baka riƙon garin Madina, za ni ji yaƙin Tabuka." Ali takaici yake ji bai je yaƙin nan ba. Ali takaici yake ji, ya ce, "Ya Rasulullahi, za ka bar ni cikin mata da ƙananan yara a je a samu falalar jihadi? A bari in ɗauki takobi na nima in fita, ya Rasulullah." Wani soja ne za a cewa yau an ɗauke shi da Maiduguri, ya ce, "A da Allah a bar shi Maiduguri ɗin nan dai ya samu falalar jihadi"? Don haka shi ƙoƙarin da yake kenan. Don haka a haka wanda ke da irin wannan jarunta shine za a zo ƙofar gidan shi da wasu 'yan daba, a zo ana faɗa mishi maganganu, ya ɓoye cikin gida, wai har sai mace ta fito, Fadima ta fito ta kare shi, kuma tana da ciki tsofo. Kun ga ƙarya ce. To ɗiyar Fadima Umar ke aure, surukan Umar ce, Ummu Kulthum, wadda wasu malamai suka ce sunanta ita ma Zainab as-Sughra, waccan kuma Zainab al-Kubra. Kuma Umar ya haifu da ita, ya haifi Zaidu. Da ya haifi ɗan ɗa sai ya ga me zai samu, sai ce a sa mai Zaidu. Zaidu ɗin nan dai wani masoyin Annabi ne, Zaidu bin al-Harisa. Sannan Zaidu ɗin nan kuma sunan ɗan gidansa ne, ɗan uwa ne ne Zaidu bin Khattab, wanda ya yi wafati wajen yaƙi, wanda an je yaƙi ko da aka dawo Umar ya tambayi Abdullahi da Umar ya ce, "Ina Zaidu?" Ya ce, "Ai Zaidu ya yi wafati." Ya ce, "Kana mi ka ƙyale shi ya riga ka wafati, ya riga ka samun alheri?" Ya ce, "Kana mi baka mutu ba wajen yaƙin nan?" Ya ce, "To raina ne Allah ya kawo yau, shi kuma nashi Allah ya kewaye shi da falala bai kawo shi yau ba." Mu kalla mu gani. Sannan Zainab ɗiyar Fadima ita kuma tana auren Abdullahi ɗan ɗan Jafar ɗan Abi Talib. Jafar ɗan Abi Talib yayan Ali bin Abi Talib ne, wanda duniya ya fi kowa kama da Annabi. Annabi ya ce, "Ya Jafar, ashbahata khalqi wa khuluqi." Siffa ta kafi kowa kama da ita, haka ma ɗabi'una kai ke da kama da su, komai nashi. Ga Ali tsaye, ga kowa tsaye, Annabi na ba kowa tashi daraja. Yadda bi Ja'far ya ce, "Ya Ja'far, ashbahta khalqi wa khuluqi, kai kuma Ali ga naka, kai kuma Zaidu ga naka." Yana iya faɗa mu kowa tashi falala. Shi ya jagoranci sahabbai Ja'far bin Abi Talib lokacin da aka yi hijira daga garin Makka zuwa ƙasar Habasha, nan cikin Ethiopia, Africa. Ya mata ce ma tana isowa cikin ƙasar Habasha, ana hita jirgin ruwa cikin ƙasar Habasha nan ta haihu. Ya ce ya samu ɗan suna Abdullahi, sunan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine Abdullahi bin Ja'far. Wace ce matar shi? Ita ce Asma'u bintu Umais.
Wannan Asma'u bintu Umais ta zauna ƙarƙashin Ja'far bin Abi Talib, ta haifan mai Abdullahi bin Ja'far. Yau da gobe har Annabi ya hijira ya koma garin Madina, har aka cimma shekarar yaƙin Khaibar, sannan Ja'far ya dawo. Annabi ya tura Ja'far wajen yaƙi ga Zatu Mu'ta, ya ce Ja'far ya ɗauki tuta, iya an kashe shi Abdullahi ɗan Rawaha ya ɗauki tuta, iya an kashe shi wani, haka aka yi. Suka je kafirai suna ganin Ja'far suka aza Annabi ne saboda kamar shi da Annabi. Suka farmai da datsa da sara. Abdullahi da Umar ya ce tsakanin sara da takobi da suka da mashi, tsakanin kafaɗar Ja'far ɗaya zuwa kafaɗa sai da na lissafa 90 da wani abu. Suka gutsura hannun shi. Annabi ya ce wallahi ya ga Ja'far cikin aljanna, Allah ya sanya mishi fifike na aljanna, yana fira cikin aljanna. Annabi ya sa aka dafa abinci aka kai gidan Ja'far. Annabi ya yi baƙin ciki ga mutuwar Ja'far. Yayan Ali bin Abi Talib ne. Ya kira mai aski, ya sa ya kira Abdullahi ɗan Ja'far ya zauna da shi aka yi mai aski. To wannan mahaifiyar Asma'u bintu Umais, mahaifiyar Abdullahi ɗan Ja'far, da Ja'far yayi wafati ba ta iya zama ba gidan aure ba. Don haka sai ta aure Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Ta haifi Muhammad bin Abi Bakr As-Siddiq. Ashe da Muhammad da Abdullahi ɗan Ja'far uwa ɗaya suke. Lokacin da Abubakar ya yi wafati kuma daga baya sai ta auri wa? Sai ta auri Ali ɗan Abi Talib. Ta haifan mai ɗa Yahaya. Don haka da Yahaya bin Abi Talib, Muhammad bin Abi Bakr da Abdullahi bin Ja'far duk ɗiyan Asma'u bint Umais ne. Ashe kana iya raba waɗannan. Sannan shi za mu zo nan, Ali bin Abi Talib cikin 'ya'yan da ya haifa sai da ya samu ɗan ɗan shi ɗaya Abubakar. Ya haifi wani ya samu Umar, ya haifi wani ya samu Usman. Waɗannan suna uku duka sai da ya yi su cikin 'ya'yan shi. Sannan ya ɗauki ɗaya shi kuma ya ba Umar aure. Ɗiyar shi kuma wanda ya haifa da Fatima bintu Nabi sallallahu alaihi wasallam. To Abdullahi ɗan ɗan Ja'far ɗin da shi ya aure ɗiyar Fatima guda wadda ake kira Zainab Al-Kubra. Ina fatar an fahimta. Da yake Ali ya yi wasu auraraki bayan wucewar Fatima, amma bai taɓa haɗa ta da kowa kishi ba sai bayan wucewarta. Ta yi wafati ne wata 6 da wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama Annabi ya faɗa mata cikin iyalai ne ita ce ta farko da za ta fara riska ta a cikin aljanna. Ali ya auri mata har guda 9. Wannan ta rasu ko kuma ya sake ta, ko dai da yi wafati ya wafati akan huɗu. Wanda ya haifi 'ya'ya 5 da Fadima. Sauran matan nashi Imamu Tabari ya ce ya haifi 'ya'ya 26 da su, in ka haɗa 'ya'ya 31 kenan. An fahimci wannan duka jinin Ali ne. In ko ka ɗauki ɗayan ƙaulin ma wanda ake suke wanda malamai ke cewa yana da 'ya'ya 14 maza, 'ya'ya 19 mata, kun ga 'ya'ya 33 kenan. So don haka a sani akwai sauran 'ya'yan Fatima waɗanda mutane ba su san da su ba. Ba 'ya'ya 2 ke gare ta ba, 'ya'ya 5 ke gare ta tare da Ali. Ina fatar an fahimci wannan. To wannan alkunya shi ta Abul Hasan alkunya ce wadda aka yi mishi saboda babban ɗan ɗan shi Al-Hasan bin Abi Talib, wanda daga ƙarshe mun ga Allah maɗaukin sarki ya albarkace shi da yin shahada kamar yadda za mu zo a kai. Sa'annan alkunya shi ta biyu ana yi mishi alkunya da Abu Turab, baban turɗa. Ina wannan alkunya ta samu asali? Muna da hadisin Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi.
Wanda yake cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 441 da hadisi na 3280 da hadisi na 3703, Sahihu Muslim hadisi na 2409. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Fatima, gidan Ali, ya je ya kai musu ziyara. Ya iske Fatima, ya ce, "Ina ɗan ɗan amin naki yake?" Sai ta ce, "Ai mun samu wani ɗan saɓani da shi, ya fita, yana mai fushi da ni, ina fushi da shi." Kun ga tsakanin mata da miji ko ba yanda za a yi idan ba a samu wannan saɓanin ba. An samu saɓani tsakanin Annabi da matan shi. To ga Fadima mai tsalki, ga Ali mai tsalki kuma, amma ana ɗan samun saɓani can wacan haka. Shi yasa aure haƙuri ne, dole ne sai a yi haƙuri cikin zama aure. Wanda duk ya ce bai haƙuri, to bai aure. An fahimta? To wannan hadisin da Annabi ya tambaye ta, "Ina mijin naki yake? Ina ɗan ɗan amin ki yake?" Sai ta ce, "Ai ya fita, bai nan, ya yi fushi da ni, ina ya tafi ban san inda ya tafi ba, ya ma ƙi yin baccin rana a gidana." Sai Annabi ya ce ma wani da ke wuri, ya ce, "Je ka dibo mini ina yake." Aka dibo, na can cikin masallaci yana ya ɗan kishin gida. Manzo Allah ya taka ya je har cikin masallaci ya same shi, ya mai magana, ya ce mishi, "Ya ake ciki?" Ko da ya isko Ali, duka turɗa ta rufe shi. Sai Annabi ya riƙa shi ya ce, "Ƙum ya Aba Turabin, tashi ya kai Abu Turab." Yana kakkaɓe mai turɗa, yana, "Ƙum ya Aba Turab, ƙum ya Aba Turab." To daga nan ne sai aka kama kira ne Abu Turab. To Ali ya kasance cikin sunaye ya fi son wannan sunan bisa ga kowane, ya fi son ka kira shi da suna Abu Turab. Haka ma yana cikin Usdul Gaba na Ibn al-Asir, juz'i na 4, shafi na 16, cewa ana ce mai Abu Sibtain, wato baban jikoki Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu. To waɗannan su ne alkunyoyin da ake mishi guda uku. Su akwai kuma laƙubba waɗanda ake mishi, ana kiran shi Murtada ko mun same shi ga wasu daga cikin malaman sunna. Kuma kalmar ta Murtada ai ba ta da wani illa, an gane? Ba ta da wani illa, tana nufin yar wanda an ka yarda da shi, ismu maf'ul ne daga irtada, ya yarda, yartadi, yana yarda ko. Murtada, akwai murtadi, akwai murtada, kamar mujaddadi da mujaddidi, an gane? Ismu maf'ul ne. Sannan akwai alhaidara, shine Haidar, wanda mafi yawa 'yan Shi'a sun fi amfani da sunan. Sai dai ya zo a cikin wasu littattafai na sunna, kamar littafin al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, cewa Ali da kai ne ya yi makan shi kirari da cewa ana kiran shi al-Haidar. Ya ce, "Ana allazi sammatni ummi Haidara, ni ne wanda mahaifiyata ta same suna Haidar." Wasu malamai suka ce ko da aka haife shi Abu Talib bai nan, tunda Abu Talib bai nan, sai mahaifiyar shi ta same suna Haidar. Yana dawowa sai ya goge, ya ce bai yarda da Haidar ba, sai ya sami shi suna Ali, sai zamanta Ali kenan Al-Haidar. An fahimci wannan? To dama dai akwai wata ƙa'ida: al-aslu fil asma'i al-jawaz illa ma haramahu shari. Wayan ga sunayen babu mai muni ciki. Al-Haidar me yake nufi? Zaki, wannan maji ƙarfin zaki, saurayin zaki, maji ƙarfi lafiyayye, sannan kyakkyawa, al-asadul jamilu samin, shi ake nufi. An gane? Haidar kamar yadda yake cikin abin nan Tajul Arus, juzi na 10, shafi na 557, cewa Haidar a cikin zakoka haka yake kamar sarki a cikin mutane. Ko cikin zakoka, zakin da ake kira Haidar shine sarkin zakunan.
Irin namijin turon zakin nan, an gane wannan namijin zakin nan lafiyayye mai ƙiba, to shi ake kira Alhaidar. Da haka sunan bai da illa, an gane. To sai abin da ya shafi haihuwar shi, malamai sun ambaci shekaru haihuwar shi shekaru daban-daban, amma dai an haife shi shekaru 10 ne gabanin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, magana mafi inganci, wanda in kai calculation, kai lissafi, zai baka kenan yayi wafati yana shekara 63, kamar yadda Annabi yayi wafati yana 63, kamar yadda Abubakar As-Siddiq al-Akbar shi ma yayi wafati yana 63. To an haife shi shekaru 10 gabanin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba littafi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, juz'i na 2, shafi na 501, da littafin Fathul Bari duka na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, juz'i na 8, shafi na 174. Ina aka haife shi? Wasu malamai suka ce an haife shi a cikin ɗakin Ka'aba, cewa shi kaɗai ne wani Bahashimi da aka haifa a cikin ɗakin Ka'aba, wanda wannan maganar ta watsu a cikin littattafan Shi'a. Babu ƙasa ga littafi 20 na Shi'a wanda aka ambaci wannan. A cikin littattafan sunna kuma za ka iya samun maganar a ainihin mujallar na 5, shafi na 206 na littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi, cewa al-Hakim yana cewa qattawataratil akhbaru anna Fatimata binta Asadin waladat amiral mu'minina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu fi jawfil Ka'aba. Yace labari ya zan mutawatiri, ya yaɗu, abuna sananne cewa Fatima ‘yar Asad, mahaifiyar Ali bin Abi Talib, ta haife shi a tsakiyar ɗakin Ka'aba. Wanda a littattafan da Shi'a suka ce tana tsakar ɗawafin ɗakin Ka'aba sai naƙuda ta kama ta, sai bangon ɗakin Ka'aba ya tsage, sai ta shiga ciki ta haihu, ta kwana 3 ciki, sa'annan bango ya sake tsagewa kuma sai ta fito. An fahimci wannan? Wanda wannan bai tabbatu ba. Maganar mata Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi, malamai sun mayar mishi da raddi. Ali namu ne, muna son Ali. In akwai guri inda ya fi Ka'aba tsalki, muna son a ce an haifi Ali can. To amma yana da darajar da ba sai an ƙirƙiro magana don a ƙara mai girma ko daraja ba. Wanda bai da daraja shi ake ƙirƙiro magana, a ƙirƙirar daraja a ɗora mishi. Wanda bai da daraja ake ma haka nan. Mai daraja ya wuce a mai haka. Don haka Ali ya wuce haka. Cewa an haife shi cikin ɗakin Ka'aba magana ce wadda bata tabbatu, bata inganta ba. Kuma suna alfahari da cewa tana cikin littattafan sunna. To ko littattafan na sunna, asalin maganar daga littafin Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi take, Almustadrak ala Sahihaini, kuma bila sanadin, ba ta da isnadi. Cewa qad tawataratil akhbaru, akwai hadisi mutawatiri da bai da isnadi? Don haka malamai suka shiga sharhi cewa la yana nufin ba tawaturi wancan na istilahi ba. A labari ya yaɗu cikin duniya ko ina cewa Ali cikin ɗakin Ka'aba aka haife shi. Idan ko an ce ana nufin hadisi ne mutawatiri, an haifi Ali cikin ɗakin Ka'aba, to ƙalubale a nan sai aka mana hadisin da isnadai ne, sahabi nawa ya ruwaito shi. An gane? Sai a zo mana da shi cikin littattafai, domin hadisai mutawatirai mun san su. Akwai hadisin man kazaba alayya muta'ammidan, ko an ruwaito shi daga sahabi sama ga sahabi 70.
Akwai hadisin tafke Alkausar na manzon Allah na yinin kiyama, an ruwaito daga sahabi 50, 50 da wani abu. Akwai hadisin shafa akan kuffufa, an ruwaito shi daga sahabi 70. Akwai hadisin nazalal qur'anu ala sab'ati ahrufin, an ruwaito shi daga sahabi 27. Akwai hadisin ɗaga hannu yayin kabbara wajen sallah, an ruwaito shi daga sahabi sama ga 50. Akwai hadisin kullu muskirin haramun, shi ma an ruwaito shi daga adadin sahabai masu yawa. Akwai hadisin al-isra wal mi'raj, an ruwaito daga sahabi sama ga 25. To shi hadisi an haifi Ali cikin ɗakin Kaaba daga sahabi nawa ne? Sannan sai mu bi ɗabaƙan marwaita mu ga kowace ɗabaƙa ta kai ga martaba ta tawaturi. In ba haka ba, ashe kenan ba hadisi ne mutawatiri ba. Ina fata an fahimci wannan. Sai kuma abin da suke kan hujja da shi, maganar wani malami ba Shafi'i wanda ake ma alkunya da Abu Muhammad, wasu ce kuma Abul Hasan Ali bin Muhammad Al-Maghalizi, Al-Maghazili, afwan, Al-Maghazili, ya rubuta littafin Manaqib Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. A shafi na 3 yana cewa an haifi Ali bin Abi Talib a tsakiyar ɗakin Ka'aba, sai dai maganar bata tabbatu ba. Ba ta da wani isnadi gashi nan na kirki wanda ake iya dogaro da shi. Magana ce mai rauni. Da fage ne na tattauna hadisi, to da sai mu ɗauki maganar ɗaya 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 mu yi ɗaya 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 da ita. A banya ta zari har abawa, a buɗe maka ita, kaga cewa zance ne kurum. Don haka duk wanda ya hikaici maganar daga gare su ya hikaice ta yasa cikin littafinsa. Magana ce wadda bata inganta ba. In ma har akwai wanda ake cewa an haifa cikin ɗakin Ka'aba, to bai wuce Hakim bin Hizam ba, wanda yana cikin Sahihu Muslim. Imam Muslim ya ambaci cewa an haifi wannan sahabin cikin ɗakin Ka'aba. Kuma dole ne wannan haihuwar ta kasance gabanin saukar shari'a, domin bayan shari'a ta sauka ba a haihuwa cikin masallaci. An fahimta? Ba a haihuwa cikin masallaci saboda ba a biki cikin masallaci. Mata masu jinnai ma suna ƙauracewa masallatayya ko? Ina fatar an fahimci wannan. So bisa ga wannan kenan bai tabbatu cewa an haifi Ali bin Abi Talib a cikin ɗakin Ka'aba ba. To sai kuma abin da za mu je gare shi dai lokacin yayi ne. To abin da in mun zo gobe za mu ɗauka da gare shi mahaifan shi, Fatimatu bintu Asad, da kuma mahaifin shi Abu Talib. Za mu ji bayanai masu kyau game da su. Don haka karatun na game da Ali kusan zai iya cewa ga baki ɗayan shi yana gobe. Yau sharan fage ne aka yi, an kakkaɓe ƙura ce ta littattafai. In Allah so gobe ne za a karatu, kuma za mu san wane ne Ali, za mu san girma da daraja Ali, za mu san al'amura kan Ali waɗanda ba mu saba ji ba, waɗanda ba mu saba gani ba, waɗanda ba mu sani ba, waɗanda za su nuna mana darajar shi. Malaman suna son Ali, Ali nasa ne, kuma ‘ya'ya Ali namu ne, ba mu ƙiyayya da su. Wanda duk ke ƙiyayya da Ali, in ma dai munafuki, in ma kafuri, in ma nasibi, ɗaya uku ɗin nan shi ke ƙiyayya da Ali. To mu ba mu a ko ɗaya, mu ‘ya'yan sunna ne, muna biyar tafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai biya Annabi ko dole ya so Ali. Annabi ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu. Bai yiwa ka so Annabi baka so Ali ba, dole ka so Ali in kana so Annabi. In ko baka son Ali, to alama ce ta cewa ko Annabi ma ba son shi kake yi ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, waɗannan matsalolin na talauci da yunwa da muke ciki a ƙasashenmu, ya Allah, kai mana maganinsu. Ya Allah, kai mana maganinsu. Ya Allah, ka ciyar da mu daga taskarka. Ya Allah, ka ciyar da mu daga taskarka. Wannan tashin hankalin da muke fama da shi a cikin garuruwanmu, musamman waɗanda suke cikin gabashin Sokoto, wasu ɓangarora na Zamfara da kuma ɓangarora na Niger da Kebbi da Kaduna da dai wasu ɓangarora na arewacin Najeriya, tun daga harkar bandit zuwa ga Boko Haram da sauran tashe-tashe hankulkula. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya muna maganinsu. Ya Allah, kai muna maganin waɗannan matsalolin. Ya Allah, ka amintar da mu. Ya Allah, ka amintar da mu. Allah, kai ke da ƙarfi, ba mu da ƙarfi, kai ke da iko, ba mu da iko. Ya Allah, kai ke da ƙarfi, ba mu da ƙarfi, kai ke da iko, ba mu da iko. Ya Allah, mun mai da lamari zuwa gare ka. Mun kawo kuka zuwa gare ka, kai ake kawo kuka zuwa gare ka domin ka share hawayen talakawa, ka share hawayen bayi. Ya Allah, mu masu rauni ne, mun kawo kuka gare ka, ya Allah, kai muna maganin wannan matsalar. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Bukatocinmu na alkhairi, ya Allah, ka biya muna. Waɗanda ba na alkhairi ba, ya Allah, ka baddala muna da na alkhairi. Ya Allah, ka baddala muna da na alkhairi. Masu lafiya cikinmu, ka ƙara ba su lafiya. Ka ba su ikon aiki da lafiyar wajen bautarka. Marasa lafiya kuma, Allah, ka ba su lafiya. Allah, ka ba su lafiya. Allah, ka ba su lafiya. Mamatanmu kuma, Allah, ka gafarta musu. Allah, ka gafarta musu. Ya Allah, ka gafarta musu. Ya Allah, ka gafarta musu. Ya Allah, ka gafarta musu. In mutuwar mu ta zo, Allah, ka sa mu cika da imani. Allah, ka haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin aljanna. Ya Allah, ka ba mu maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.